Ya zo ya ce zai ɗora a kai wannan nauyin ma na sace-sace, wannan nauyin ma na rashi, wannan nauyin na talauci, yaya aka yi da shi, balle har wani ya zo ya sake ɗorawa a kai? Wato sun ce ku tafi lahira kenan, ba su damu da ku ba. Saboda haka ku yi hankali. Kun ga wannan ɗan taliki, duk 'yan uwanku da suke tafiya kudancin ƙasar nan sun san cewa ba su da gata a duniya banda Allah, banda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan muka zaɓe shi ya zama shugaban Najeriya, Bindawa kuna kusa da Kano, akwai 'yan uwanku da suke zaune a Kano, ku tambaye su halin zaman talakawan Kano ya canja ko bai canja ba a lokacin da yake mulki. To idan Allah ya yarda ya samu shugabancin Najeriya, Nura Khalil ya zama gwamnan jihar Katsina, to abin da ya auku a Kano shi za a sake kwatawa a nan jihar Katsina. Sai mun ga ɗan talaka wanda yake zuwa gona ya zama yana tuƙin jirgin sama, sai an ga ɗan talaka ya zama dokta, sai an ga ɗan talaka ya zama injiniya, sai an ga ɗan talaka ta zama nas, ta zama dokta. Wannan ba abu ne na wasa ba. Kanku za ku yi wa, ba shi za ku yi wa ba, kanku za ku yi wa. Saboda haka zan tsaya a nan domin ƙarancin lokaci. Na yi murna da kuka ganmu mun zo, za mu koma mu tafi, za mu sake dawowa wannan ƙasar Katsina don ƙuri'a miliyan 4 muke nema a Katsina sai ta zo. Yadda Kano ta yi muku kara, kuma za ku yi wa Kano kara. NNPP! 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 New Nigeria! Mun gode.
Kwankwasiya! A saurara, a saurara. Ina nan malamin da a saurara, a saurara, a saurara, an ga abin Ashiru za mu yi abin da ya tara mu. Ku sake fastoci. Za mu yi abin da ya tara mu, amma kafin lokacin na tambaya: a aljanna akwai rana? Me za ka da lema? A aljanna akwai datti? Me za ka da tsintsiya? A aljanna akwai tufa? Akwai inibi? Akwai ayaba? Akwai dabino? Akwai kayan marmari. Najeriya! Najeriya! To kowa ya nutsu, za ku yi kwalli, za ku ido huɗu, za ku ga abin alfaharinku, za ku ji daga abin da kuke so, wanda zai Allah zai sa ya cire mana wannan matsi da muke ciki. Za a ba matan nan jari, za a koya musu sana'a, za a ba su aikin yi. Za mu gayyato ubanmu, jagoranmu, madugunmu, shugaban ƙasa mai jiran gado, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Danjuma. Dr. Rabi'u Musa Kwankwasiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Na farko, ina so in fara da godiya ga Allah da ya ba mu dama muka zo wannan muhimmin gari mai tarihi, garin Bindawa. Kuma ina so in gode wa dukkanin jama'a da suke wannan guri da ma jama'ar wannan ƙaramar hukuma, musamman 'yan jama'iyyarmu da 'yan kishin ƙasa wanda za su zaɓi wannan jama'iyya ta NNPP. Wannan rana na tabbata za ta shiga cikin tarihinmu na wannan jama'iyya, kuma za ta shiga cikin tarihi na wannan gari, musamman saboda wannan ziyara da muka kawo. Ina muku godiya ƙwarai, musamman mata da suka ɗauki lokacinsu suka baro gidaje suka zo domin su girmama wannan jama'a ganmu kuma mu gansu. A nan nake son in jawo hankalinku matasa da cewar zaɓe idan ya zo, lalle ku tsaya ku jajirce a tabbatar da an yi zaɓe, an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, kuma jama'iyyar mu ta NNPP ta yi nasara a wannan ƙaramar hukuma da jihar Katsina da Najeriya gabaki ɗaya. Ina so in tuna muku mata cewar a cikin tsarinmu, a cikin kundinmu da muka yi na wannan jama'iyya, duk yawanci abubuwan da muka yi a Kano mun shigar da shi domin yi mana amfani kuma yi wa al'ummar jihar Kano amfani. Musamman haihuwa kyauta a dukkanin asibitoci na gwamnati na ƙasar nan gabaki ɗaya. Za a yi wannan haihuwa kyauta ba tare da wata mace ta biya ko sisin kwabo ba. Muna da tsari na musamman na koya wa mata sana'a da ba su jari kyauta. An yi a Kano, wasu daga cikin sun sani. Waɗansu an koya musu sana'o'i na abinci, wasu sana'o'i na ɗinke-ɗinke da sauransu da sauransu, kuma har yanzu cikin ikon Allah suna nan suna moran wannan sana'a. Waɗansu ma sun zama manya-manyan masu arziki ta wannan hanya. Kuma mu tafiyar mu dama ta talakawa ce. Duk taron nan kuka gani, kuka iya cewa taro ne na talakawa da masu ƙaunar talakawa a wannan jiha, a wannan ƙaramar hukuma da ma ƙasa gabaki ɗaya. Zaɓen da za a yi, zaɓe ne tsakanin waɗannan mutane wanda suka ɗauko ƙasar nan suka dilmiya ta a cikin tashin hankali, suka sa ta a cikin matsaloli na rashin tsaro, na matsalar tattalin arzikin ƙasa. Sun tsiyata kowa, sai dai su 'yan kaɗan waɗanda suke ikirari ranar zaɓe za su fito da kuɗaɗe na jama'a da suka hana al'umma sukuni don su raba musu, sake zaɓen su, sake komawa. Wannan ya zama wajibi duk wani ɗan kishi na ƙasa mai kishin kansa da 'yan uwansa da iyalinsa ya kiyayi jama'iyyar PDP, ya kiyayi jama'iyyar APC. Wa'annan jama'iyyu guda biyu su suka haɗu shekara 24 suka kashe ƙasar nan, musamman arewa maso yamma. Wannan ƙasa, wannan sashi na Najeriya da shi ne mai kwanciyar hankali. A nan ake da masu arziki, a nan ake da masu ilimi. Yau mun shiga wani yanayi zama mu ne na ƙarshe. Wannan shi sa muka tsaya muka samo wannan jama'iyya, kuma muka shiga muka jajirce, kuma muke ƙoƙarin mu kawo muku wannan bayani, kar wata ta ce bata ji ba ko wani ya ce bai sani ba. Wanda ya tafi zaɓi wannan jama'iyya. Muna sane da cewar yanzu gwamnatin tarayya ana kawo wani abu wai shi cash transfer. Wannan cash transfer kuɗin Turawa ne.
Turawa ne, Amurka ce ta kawo, ake raba wa mutane. In an kawo, ku karɓa. Kada wata ta ce ba za ta karɓa ba, domin kuɗin ba kuɗin kakanninsu ba ne, ba ma kuɗin Najeriya ba ne. Kuɗi ne wanda Turawa suka gane mun shiga talauci, mun shiga rashin tsaro, suke taimakawa talakawa. Kuma da yawa daga cikinsu ma yanzu ba ma sa yarda da gwamnati, ɗan kaɗan ne suke ba gwamnati. Saboda haka za ku ta ganin abubuwa, watakila ma gwamnatin jiha ta yi ƙarya ta ce kuɗinta ne, ba ta da wani kuɗi. Kuɗinsu sun kwashe, kuɗin jama'a jihar Katsina sun kwashe shi baki ɗaya. Yanzu fankan bayan yau babu wasu kuɗi na wannan jiha da take ciki. Ƙananan hukumomi da ma ba a maganar su. Su ma yanzu ciyamomi a wannan ruwan, sai da na ga wani ciyaman na ƙaramar hukuma, in ka ga ƙashin wuyansa sai kai mamaki. Na ce zazzaɓi kai ne ko korona ce ta gama? Shi ma yanzu almajirai ne, sai abin da aka guzura aka ba su. Albashi ba a biya, fansho ba a biya, ruwan sha ba a bayarwa, hanyoyi sun mutu, wutar lantarki babu, sana'o'i sun mutu, ilimi ya kife. Kai, wannan duk abin da ka sani na alheri da yake ƙasar nan, wa'annan PDP da APC sun kashe wannan tsarin gabaki ɗaya. Saboda haka muke kira gare ku, kada ku ji kunyar su, kar ku ji tsoron su, domin ba su ji kunya ku ba, ba su ji tsoron ku ba. Abin da yake hakkin ku sun haɗa sun kwashe. Dama waɗansu ɓarayi suke gidajensu, in ka je gara ma gidajen da na gani a cikin Gundawa ɗin nan. Da za su samu kuɗi, su ne ake tafiya ƙasar waje, shi ne ake saye-sayen abubuwa. Kuma ya gaba ana barazana, waɗansu suna cewa wayan suna da kuɗi, sun samu kuɗi, za su sai mutane a jihar Katsina, a jihar Arewa. Wannan in sun ce sun kawo muku kuɗi, ran nan ku ce su je su hana sace-sacen mutane. In sun kawo muku kuɗi, ku karɓa, ku ce kuma jam'iyyar NNPP za ku zaɓa. Wannan takara musamman ta wannan, an gaya muku da nan Katsina. To ni ma fa in aka zaga aka zago, ni ma fa ba Katsina ne fa, kar ku ɗauka. Saboda haka ya zama wajibi zaɓen nan in an zo za a yi shi a tabbatar da cewar an tambayi jam'iyyar NNPP, ko a tambaya ina jam'iyya mai kwandon kayan marmari. Duk in kun manta, ku ce ina jam'iyyar nan ta Nura Khalil ko ta Rabiu Kwankwaso ko ta 'yan Doma ko kuma ta ɗan majalisar tarayya da sauran waɗanda suke takara. Akwai agent zai nuna muku, ana nuna muku dama kar ku wata magana. Zaɓe na farko takardu ku ne, shugaban ƙasa, sanata, House of Rep. Kullum sai ka tafi ki je ko ka je kaushe waje ɗaya ka ce Allah ya taimake mu, yau fitinannun nan masu kwashe mana kuɗi, ƙarin mulkin su ya ƙare. Kina zuwa sai ki nemi wannan alama, in ma baki gani ba ki tambaya. Kada wata ta ji kunya ko tsoro, duk ƙarya suke yi. Dukkanin su suke satar nan, iyayensu ba su fi ku ba da kuke tsayen nan. Ba wanda wata da ta haife shi ko kansa ta fi ku kyan fuska ko asali ko yin ilimi ma da sauransu. Duka tarkace ne Allah ya kawo su, shikenan kuma shikenan dutse ya taho, an ba su dama su kare, sun sunkuya waya fada kan kowa, kan kowa, wato talaka kenan. Talaka shine kowa a gurin su. Wannan ya zama wajibi. Wannan shine jihadi na siyasa, kwato kai da kai. Kullum muna gaya mutane, wanda ya tafi ya je ya yi zaɓe ko ta yi zaɓe, ta zaɓi wa'annan mutanen, duk wuya, duk abin da ya same ki ko ya same ka, ni dai kar ka faɗi sunana. Kullum kar ka faɗi sunana, ka faɗi yawan kuɗin da aka baka, domin mai hali baya sake halinsa, ko ba ta faɗa ba? Ba za su canja ba, ba ruwansu. A nan jihar Katsina ne ma ake cewa wai jama'a su je su ɗauki bindiga su kare kansu.
Wannan ba ya nuna an kasa ba? Ka taɓa ganin mai mulki ya ce kowa je wato ma ba hukuma, ba hukuma kenan. Wannan Allah taimake mu, dimokuraɗiyya muke yi, ba mulkin soja ba. Dimokuraɗiyya ita ce ka yi shekara 4 kana shakiyanci, amma in ta zago to kuma sai ka koma wurin talakan da ka raina, talakan da ka hana ruwan sha, ka ɓata masa ilimi, ka ɓata abubuwan rayuwarsa ga baki ɗaya. Gashi nan mutane sai ɗibansa ake. Ko a motar nan na ji ana ta magana a jihohi daban-daban, ana ta kwasa mutane a wannan sashi. Saboda haka muna addu'a Allah ya bamu nasara. Muna addu'a maƙiyan talakawan ƙasar nan, Allah kai mana maganin su. Waɗannan mutane da suka samu dama, muna zaton za su taimaki al'umma, suka juya jama'a baya. Wannan mutane Allah ya sa mulkinsu ya ƙare kenan, tun daga ƙasa har sama. Kuma dama mun yi sa'a, akwai mutane da yawa nan wanda suke zuwa cirani, na samu labari. Yanzu saboda Allah, saboda Allah, ku saurara matasa. Yanzu irin wanda kuka sha a hannun wayannan mutanen da sun daga kakame mutane suna zuwa su a kurkuku, su za a ce za a zaɓa a Bindawa, su za a zaɓa a Mani, a jihar Katsina su za a zaɓa. Yan saboda Allah, mutane suna yawo suna ne masu jiƙa wando, ana sa musu napkin, ana tarairayar su. NNPP. A nan jiya na yi hira a rediyo, ina jin wasu daga cikin sun ji labari. Musamman matsalolin Katsina nan. Wannan Katsina ta yi boda da ƙasashe, musamman Nijar. Yanzu a buhun shinkafa ba, buhun shinkafa sai ya ɗauki, sai soja ya ɗauki bindiga sai harba mutum. Wannan mun fito da tsari, ku karanta a cikin littafin, yadda za mu gyara boda, yadda mutane matasan nan za su samu alheri, saboda yadda Allah ya haife su a wannan ɓangare na Najeriya dun boda. Za mu inga bodoji, za mu inganta shigo da kaya, za mu inganta fitar da kaya. Yadda yake mutane a jihar Katsina da sauran jihohi da suke da iyaka, arzikinsu zai dawo, ba ma ya dawo ba, ya inganta, a inganta harkar ilimi da sauran abubuwa da jama'a za su amfana. Mulki dama ana yin sa ne domin talakawa, domin al'umma. Amma wasu idan suka samu, to fa daga su sai matansu, su gani suke matansu sun shafa hoda, tsohuwa ta dawo yarinya, shi ke nan kuma mu ma duk matanmu sai su yi murna. To magana ba haka take ba. Abin da take shine matarka ta yi kwalliya, matar talaka ma ta yi kwalliya irin tata. Matarka ta tafi asibiti, in ma ƙasar waje za ta tafi, ana raka taki gona, amma talakawa su ma su je asibiti da 'ya'yansu samu magani kyauta. A tura 'ya'yansu makaranta a Najeriya, a tura su ƙasashen duniya. Kuma matasa, kuna ji na ce za mu ɗauki miliyan 1. Za mu ɗauki 'yan sanda miliyan 1. A hanyar nan ma sai da nake nuna wa Injiniya Nura Khalil, nake cewa za ka zaɓan mana irin wa'ancan, wa'ancan, wancan ɗin can da wancan da wancan. Saboda haka ku sha kuruminku. Tsari na nan, in Allah ya yarda a cikin taron nan sai an samu mutane da yawa wanda za su sa kaki, su yi ado, su sa bel, su ɗaure. Ku amma muna ba ku shawara da Allah ku tausaya mutane, kar ku yi wani abu da Allah tun yanzu ba nan jawo hankalin ku, ku tabbatar da cewar kun yi abin da ya dace. Saboda ƙarancin lokaci, an gaya min cewa akwai wani Irinmu da muka yi makuwa, don nima na yi APC ko ba ku sani ba, nima na yi PDP ko ba ku sani ba, amma tun da muka gane mutanen nan maƙiyan talakawa ne su, duk abin da ake so a taimaki al'umma hankalin sai na daji. Da yawa daga cikin abokaina ne, amma ra'ayin ba ɗaya ba ne. Ɗan jari hujja ne, kuɗin jama'a sun kwashe, dole su a dole dole sai sun tara kuɗi sun sai jama'a. Wanda sannan aka fara zaɓen su kuɗi ne da su, muka zo muka haɗu, muka yi tsari, muka yi abubuwan da ya dace, aka zaɓe su. Wannan ni tuntuni na basu, kuma ku basu, kar ku ce ban gaya muku ba. Mata, kuna ji na ko? Na matasa, dattawa, yan kishin ƙasa, kar ba mu ji labari ya canza, an kawo ₦1000 ko an kawo sabulu ko an kawo dafaffen shinkafa, ko kuma a ce shi ke nan, Allah ba wani haƙuri, za mu wannan. Kowa kansa zai wa yanzu abu tura ta kai bango. A nan an gaya mini akwai shugaba na jam'iyya mai tsintsiya na wannan ƙaramar hukuma. Mamadi ne ko? Ai, Allah ya sa na faɗa bakin mala'iku na nan ɗin ma shi ma ya gane ya dawo. Wannan ciyaman, barka da zuwa, da Allah ya nuna maka gaskiya. Mu tuni muka gane wannan gurin ba na zama ba ne. Saboda su duk zancen su ya za a ɗiba kuɗin al'umma, ya za su tafi ƙasar waje, ya za a yi talaka ba zai motsi ba, ‘ya'yansu su sake bauta kamar yadda nan suke musu bauta. Saboda haka zan ba ciyaman wannan dama ya gaida mutane a nan, kuma muna fatan dukkan wanda suke wannan guri za su tabbatar da cewar an samu nasara. Jama'a, salamu alaikum.
To, alhamdulillah, ya dan saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugabanmu, ubanmu, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Aminu Ashiru Mani, matasa, mata, jami'an tsaro da suka halarci wannan ƙaramar hukuma mai albarka, da ni da ku ina taya mu murna domin wata baiwa, wani haske ya sauka a ƙaramar hukumar Mani da Bindawa, wato shine mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine ya gama bayani yanzu. Wanda bai san shi ba zai daga hannun shi daga kowa ya ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Your Excellency, a daga hannu. To, ko gan shi ko? To, wannan haske ne ya bayyana kuma an yi maku manuniya. Kuma ni dan nan da kuga an ban dama in yi magana, da na yi APC kuma ni ne shugaban jam'iyyar APC na ƙaramin hukuma ne. Amma na ga cewa tahiyar shiga da kwana akwai lauje cikin naɗi, sai na ce na bar musu kayansu, na dawo NNPP, sabuwar jam'iyya mai albarka. Sannan kuma Allah ya taimake ni, mahulkin da ne ya zama gaskiya. Na yi mahulki za a anshe ni a wannan jam'iyya mai albarka gaban Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mataimakan shi da masu kama mashi da Excellency, wato gashi kusa da ni, mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, wanda muna tare da shi gashi. To, mahulki na zama gaskiya, na gode ma Allah. Kuma ina tabbatar muku za mu haɗa kai da mu da gaba ɗaya, kamar yadda Excellency ya magana, za mu zaɓi jam'iyyar NNPP mai albarka don fidda Najeriya daga cikin halin da ciki. Dan kai ɗaya kada in tsawaita magana saboda lokaci, kuma akwai mutane da wasu suka yi magana.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da Allah, WhatsApp number ɗinka nake so, ina son bidiyon nan nashi.
Kwankwasiya Reporters za ka hau live. Ya ga Facebook za ka shiga Kwankwasiya Reporters.
A Facebook.
Eh.